Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku je Majalisar Ɗinkin Duniya ta soki hare-haren da Amurka ta kai kan Iran, tana mai cewa barazana ga zaman lafiya da duniya a duniya baki ɗaya. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi magana kan harin Amurka a Iran. Guterres ya yi Allah wadai da harin, inda ya ce hakan kwata-kwata ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Guterres ya bayyana wannan abin takaici ne a shafinsa na X a daren ranar Lahadi 22 ga watan Yuni na 2025. Sakataren ya ce yana cikin firgici matuka game da abin da ya kira mummunan harin Amurka kan Iran. Ya bayyana cewa akwai haɗari da rikici ke ƙara taɓarɓarewa cikin gaggawa, da hakan zai iya haifar da babban bala'i ga fararen hula da duniya. Ya ce a wannan lokaci mai matuƙar haɗari yana da muhimmanci a kaucewa ruɗani, inda ya buƙaci a ci gaba da ƙoƙarin diflomasiyya. A cewarsa, ina cikin matuƙar firgici game da amfani da ƙarfi da Amurka ta yi kan Iran a yau. Wannan mataki ne mai haɗari a yankin da ke dab da rincaɓewa kuma barazana kai tsaye ga zaman lafiya da tsaron duniya. Akwai haɗari da ke ƙara ƙarfi cewa wannan rikici zai kubcewa iko cikin sauri, lamarin da zai iya jawo wa mummunan hari ga fararen hula a yaƙin da duniya baki ɗaya. Antonio Guterres ya yi kira ga musamman ga membobin Majalisar Ɗinkin Duniya da su bi tsarin dokar majalisa wurin tabbatar da zaman lafiya. Ya ce a daidai lokacin da ana buƙatar haɗin kai da kaucewa duk wata hanya da zai kara jawo rasa rayuka a ɓangarori. Ya kara da cewa ina kira da ƙasashe membobin Majalisar Ɗinkin Duniya da su da sassauta wuta tare da kiyaye nauyi da ke kansu bisa dokar tsarin Majalisar Dokokin Duniya da sauran dokokin ƙasa da ƙasa. A wannan lokaci mai haɗari yana da matuƙar muhimmanci a kaucewa rikice-rikice da za su jawo ruɗani da mara iyaka. Babu mafita ta hanyar ƙarfin soja, hanyar da za a bi ita ce diflomasiyya. Buri da ya rage shine zaman lafiya. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.